Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko kanun su. Gwamnatin jihar Kebbi ta dakatar da masarautun gargajiya na jihar daga yin naɗi ba tare da sahalewarta ba. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta buƙaci al'umma da su kula tare da ɗaukar matakan kariya don kaucewa tashin gobara, musamman a lokacin sanyi. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka wasu 'yan bindiga uku da kuma ƙwato makamai a jihar Kogi. Yayin da wasu 'yan bindiga suka hallaka mutane sama da 30 da sace wasu da dama a wani hari da suka kai a wata kasuwa a jihar Niger. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 14 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kebbi ta umarci dukkan masarautu, wato masarautu da hakimai da masu unguwanni da su dakatar da bayar da muƙaman gargajiya ba tare da amincewarta ba. Ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar ce ta bayar da umarnin ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan gudanarwar ma'aikatar Abubakar Mansur Tuga, tare da bayar da wato da bayar da ita a ranar Asabar. A cewar sanarwar, matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ake yi kan bayar da muƙaman gargajiya wanda ake zargin hakan ya saɓawa ƙa'idoji. Ya bayyana cewa ya zama wajibi a bi wato a bayar da muƙaman gargajiya su kasance an kiyaye mutunci da kuma al'adu, tare da jaddada cewa bai kamata a bayar da wani muƙami kowanne ba ba tare da izini daga ma'aikatar ba bisa sauye-sauyen da ake gudanarwa. Ma'aikatar ta kuma bayar da umarnin soke duk wasu muƙamai da aka bayar a cikin watanni 2 da suka gabata ba tare da bin ƙa'ida ba, inda ta umarci waɗanda abin ya shafa da su ajiye muƙamansu nan take. Sanarwar ta bayyana cewa matakin na da nufin dawo da tsari da kuma kiyaye martabar masarautun gargajiya. Ma'aikatar ta kuma yi kira ga sarakunan gargajiya da su tabbatar da cewa an gudanar da duk wani nau'in taro a cikin bin ƙa'idoji da tsari. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta shawarci al'umma da su sake kula tare da ɗaukar matakai wajen hana tashin gobara, musamman a wannan lokaci na hunturu wato sanyi. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin wani shiri na musamman don wayar da kan al'umma dangane da yadda za su kare kansu daga haɗurran gobara da sauran haɗura. Saminu Yusuf ya ce ya kamata mutane su guji kai garwashin wuta ɗaki, musamman su rufe ƙofa da ɗakunan su ba tare da iska tana shiga ba, domin hakan na iya salwantar da rayuwarsu.
Ɗakin ba. Iya ta cikin ɗakin za a ci gaba da amfani da ita, wanda a ƙarshe za ku zama da kai da wannan wuta kun janye iskar oxygen ɗin da take cikin ɗakin, saura abin da kai ka fitar da abin da ita ma wutar ta fitar, wanda a ƙarshe shi za ka koma ka ci gaba da shaƙa. Kuma shi ne za ga an wayi gari an ce ga mutane a cikin ɗaki sun kwanta bacci, amma da safe an yi an yi su buɗe ɗaki sun kasa buɗewa, wanda a ƙarshe ma sai dai a ɓalla wannan ƙofa a shiga a fito da su. Idan an fito da su, mafiya yawan lokuta kuma za a ga sai dai a garzaya da su asibiti, wani a samo numfashinsa a ceto rayuwarsa ya dawo, wani ma daga nan za ka ga iya ganin sanadiyar wucewarsa kenan. To irin waɗannan matsaloli da suke faruwa, kusan za a ce a lokacin sanyi, buƙata da ɗan adam yake da ita na wuta, na abu mai zafi ko mai ɗumi, da kuma sakaci, kusan su suke jagoranta zuwa faruwar ibtila'in tashin gobara a irin wannan yanayi na sanyi da muke ciki.
Ya kuma ƙara da cewa akwai matakai da ya dace mata su dinga bi wajen amfani da gas ɗin girki don kaucewa tashin gobara. ACFO Saminu Yusuf Abdullahi ya kuma yi kira ga mutane da su dinga bayar da haɗin kai yayin da suka ji motar hukumar na neman hanya, wato na neman hanya don ganin an ba su hanya ta yadda za su kai ɗauki a kan lokaci. Sannan ya buƙaci matasa da iyaye da su ja hankalin 'ya'yansu wajen yi wa jami'ai ihu yayin da suka isa waje a ƙurarren lokaci, wanda ya danganta hakan da tsaiko wajen bayar da hannu a tituna da kuma rashin bayar da haɗin kai ga masu tafiya a titi wajen jinkirin baiwa motocinsu hanya ta yadda za su isa a kan lokaci. Cikakken shirin na nan a shafin Matashiya TV na Facebook da YouTube. A nan kuma aƙalla mutane 30 ne suka mutu, ciki har da mata, a ranar Asabar bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari kasuwar daji da ke unguwar Demo a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Naija. Maharan sun kuma yi awon gaba da kayan abinci da wasu kayayyaki masu daraja na miliyoyin nairori, daga bisani kuma suka ƙona kasuwar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun afkawa al'ummar ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin jiya Asabar, inda suka gudanar da ta'addancin su har zuwa safiyar Lahadin nan. Rahotanni sun kuma ce an yi garkuwa da wasu mutane da ba a tantance adadinsu ba a yayin harin. Wani mazaunin yankin da ya zanta da jaridar ta waya ya ce sama da mutane 50 ne 'yan ta'addan suka ɗaure kuma suka kashe su, inda suka gudanar wato a lokacin da suke gudanar da ta'addancin su ba tare da ƙalubalantar su ba. Kazalika maharan sun fito ne daga dajin da ke ƙaramar hukumar Borgu, inda tare wato da ƙaddamar da hare-haren. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Neja, SP Hosea Abiodun, ya ce sama da mutane 30 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu da dama kuma aka yi garkuwa da su. Ya ce a jiya Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare, bayan da suka samu rahoton nin cewa da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci wasu 'yan bindiga daga dajin National Park da ke yankin wato Kabe suka mamaye kasuwar daji da ke ƙauyen Demo a kan hanyar Kabe, inda suka ƙone kasuwar tare da kwashe kayayyakin abinci. Kakakin ya kuma ce a safiyar yau Lahadi da misalin ƙarfe 8 na safe tawagar jami'an tsaron haɗin gwiwa suka ziyarci wurin, inda suka gano gawarwakin mutane sama da 30, inda aka yi garkuwa da wasu da dama. Kakakin ya ce a halin yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, yana mai cewa za su yi ƙarin bayani a nan gaba. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan karɓar saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala.
Akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so, insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryen mu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an runduna ta 12 ta sojojin Najeriya sun kashe wasu 'yan bindiga uku tare da kama wani da ake zargi a lokacin da jami'an ke gudanar da sintiri a wasu sassan ƙananan hukumomin Kabba Bunu da Yaba ta Yamma a jihar Kogi. Jami'an sun gudanar da aikin ne a ranar 3 ga watan Janairun 2026, biyo bayan sahihan bayanan sirri kan yunƙurin 'yan bindiga daga yankin Adankolo zuwa Abadu Bunu a ƙaramar hukumar Kabba Bunu. A cewar wata sanarwa da muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Hassan Abdullahi, ya fitar a ranar Lahadin nan, ya ce bayan samun bayanan suka yi gaggawar aika jami'an su inda suka yi kwanton ɓauna a wata mashigar ɓata garin da aka gano. Ya ce a kwanton ɓaunan da jami'an suka yi ne ya haifar da samun nasarar, kuma hakan na wato ya tilastawa 'yan bindigar tserewa. Laftanar Hassan ya ƙara da cewa jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, mujalla ɗaya, harsasai na musamman guda 99, bindigar gida ɗaya da kuma wasu harsasai guda 11. A wani labarin na daban kuma, jami'an sun samu nasarar wato samun nasara bayan wasu bayanan sirri kan cewa 'yan bindiga sun yi ƙaura daga ƙauyen Saminaka da ke ƙaramar hukumar Yaba ta Yamma a jihar Kogi. Sanarwar ta ce jami'an za su ci gaba da gudanar da ayyukan sirri a ƙoƙarin su na daƙile 'yan ta'adda a faɗin yankunan. A nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta bayyana gano wasu manyan harsasai a yankin babban titin jirgin ƙasa na Bulunkutu. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanal Sani Uba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce ana ci gaba da wato ya ce an ci gaba da ana ci gaba da samun Ya ce nasarar na ci gaba da ƙara ƙarfafa tasirin ayyukan tsaro da bayanan sirri ke gudana a dukkan faɗin ƙasar. Ya ce nasarar na zuwa ne ta hanyar ayyukan bin diddigi da gudanar da bincike bayan samun bayanan sirri wanda ke daƙile ayyukan 'yan bindiga. Ya ce da misalin ƙarfe 3 na rana a ranar 2 ga watan na Janairu sojoji suka samu kiran gaggawa kan gano wasu kayayyaki a cikin wani ruwa da ke wata tasha da ke yankin Bulunkutu. A cewarsa, bayan bincike mai zurfi ya kai ga gano harsasai guda 1,270 da sauran wasu kayayyakin laifi da aka ɓoye. Laftanar Kanal Uba ya bayyana cewa an ɗauki matakin farko na tsaron wurin yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kwashe ruwan da ke cikin tashar domin sanin ko akwai wasu abubuwa masu haɗari. Ya ce haɗakar sojojin da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na ci gaba da tsaron yankin don tabbatar da tsaron mazauna yankin da kare muhimman ababen more rayuwa da kuma hana duk wani yunƙuri na masu laifi wato aikata laifi ko ta'addanci na ƙwato kayayyakin. Kazalika ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ko kai hari ba, inda ya ƙara da cewa har yanzu yanayin tsaro na ci gaba da inganta. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai su tallafa wajen ganin labaran ya zo gare ku, Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin cikakkun labaran. Mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.